Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Mai sauraro, barkanka da shigowa wannan channel mai albarka. Barkanmu da warhaka, barkanmu da shigowa wannan channel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To fa, turkash. Sai dai cikin shirin nan muka shiga gadan-gadan ganin cewa fa Umar M Sharif an dakatar da shi a cikin shirin nan mai dogon zango. Sai dai masu kallo da sauraro, wasu har sun yanke jiki sun faɗi, wasu kuma sun daina kallon fim ɗin nan mai dogon zango, wato kwan Gidan Sarauta. Ganin ya ce Prince Bello yake fitar musu da outing akan Bintu har zai iya rasa rayuwarsa. Muddin ma masu kallo da sauraron mu suna nuna mana ma hawayen da yake fitarwa akan Bintu na gaske ne, ganin cewa Bello jarumi ne na Kannywood, ya iya acting. Sai dai Bello ya yi acting kamar a gaske, ganin cewa yacca ya nuna wa Bintu tsaurar soyayya a cikin zuciyarsa. Sai dai daga bisani a yanzu shirin na mai dogon zango, ganin cewa a yanzu ya tafi hutu, ganin cewa fa a yanzu an sako mana short video. Sai dai mai sauraro, ka biyo mu ƙarshen bidiyon nan ganin mun nuna muku cikakken bayanin da Bello ya yi, wata kwan Umar M Sharif, akan Sadiq Sani Sadiq, ganin cewa fa akan shirin na mai dogon zango. Sai dai mai sauraro, me za ku iya cewa ganin cewa fa ku haɗu a comment section, ganin cewa fa Umar M Sharif za ku zaɓa ko kuma Sadiq Sani Sadiq, ganin cewa a cikin waɗannan jarumai guda biyun da aka sauya su a cikin shirin na mai dogon zango, ganin cewa fa Gidan Sarauta. Sai dai Prince Bello ana mai Umar M Sharif ana mai lakani da suna Prince Bello a cikin shirin nan mai dogon zango, wato kwan Gidan Sarauta. Sai dai Gidan Sarauta ya daɗe, sai dai Gidan Sarauta shiri ne mai ƙawatarwa da nishaɗarwa, ganin cewa fa an jima ana yin season ɗin, ganin cewa fa an daɗe ba a yi season irin Gidan Sarauta ba, ganin yacca Prince Bello yake fitar da acting ɗinsa akan masarautarsa. Kuma muddin masu kallon mu da sauraron mu kuma yana baku nishaɗi, ganin cewa fa a koda yaushe idan muka ɗora shi a channel ɗinmu kuna ci gaba da bibiyan mu, ganin cewa fa Gidan Sarauta fiye ne mai dogon zango. Sai dai a yanzu Gidan Sarauta ya sha bamban da kalar wanda za ku sha, ganin cewa fa a yanzu an koma part ɗin Sadiq Sani Sadiq, ganin cewa an mai lakabi da suna Sultan a cikin shirin na mai dogon zango. Sai dai mai sauraro, ina mai roƙon ka ƙara gyara zama ganin cewa mun kawo muku cikakken shirin Gidan Sarauta, ganin cewa mai sauraro ka ci gaba da bibiyan mu a ƙarshen wannan channel ɗin, ganin mun kawo muku cikakken shiri a kan. Sai dai mai sauraro, muna mai ƙara roƙon ka, idan wannan ne kasance shigowar ku ta farko wannan channel mai albarka, ƙara roƙon ku, idan wannan ne kasance tafi mai sauraro, ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribing. Sai dai mai sauraro, ci gaba da bibiyar wannan channel mai albarka, ganin a ƙarshen bidiyon nan mun kawo muku cikakken shirin Gidan Sarauta. To fa a yanzu dai shirin muka shiga gadan gadan, ganin cewa fa shiri ne mai dogon zango, wata kwan Gidan Sarauta, ganin yadda a yanzu turkashi yacca rikici ya riga ya balle tsakanin gidan sarauta da gidan sarauta, ganin cewa fa a tsakanin gidan Sibintu da gidan sarauta, wata kwan gidan Yarima, ganin cewa fa a yanzu Fa'iza ta amince da sabon sarki da aka naɗa, ganin cewa fa a yanzu ana mai lakami da suna Sulta. Sai dai Fa'iza ta bi ta ibin umarnin Yarima, ganin cewa fa a yanzu ta samu wanda yake son ta fiye da Bello, ganin cewa fa a yanzu shirin nan ya riga ya kirkirkice. Ganin cewa mai sauraro, biyo wannan channel din, ganin mun nuna muku kaɗan daga cikin shirin din da za mu kawo muku a cikin channel din mai albarka. Sai dai mai sauraro, kawai ka biyo mu a dakace mu, ganin cewa mun kora muku cikakken bayani. To fa har ila yau dai muna cikin shirin na mai dogon zango, wata kwan Gidan Sarauta. Sai dai mai sauraro, kada ka manta, mu dai muna kawo muku shiri ne a kan Gidan Sarauta, ganin cewa fa a yanzu fa Yarima hankalinsa ya yi matuƙar tashi, ganin cewa fa ya fatattake Ma'azzam, ganin cewa fa ya bar masa gida, gabi da Ma'azzam ya ibin umarninsa, ganin cewa a yanzu ba za a aura masa yar gidan Tafi da ba, wata kwan Badariya. Sai dai Badariya, Yarima ya ce da Ma'azzam ba sa'ar aurensa ba ce ba, ganin cewa fa a da sun jawo masa ruwa, a yanzu ma ba za su damai ba, ganin yacce aka yi akan Bintu aka sadaukar da rayuwarsa. Sai dai mai sauraro, ba za ku manta ba a baya, idan ba za ku manta ba a baya, ganin cewa fa Bello ya auri Bintu, ganin cewa ita Bintu tana da wanda take so a cikin zuciyarta, wata kwan dan uwansa Bello. A nan ya haddasa gaba, ganin cewa gidan nan na sarauta ya riga ya rikice. Sai dai yanzu Yarima ya dakatar da Bello. Amma mai sauraro, biye mu ƙarshen bidiyon nan ganin mun nuna muku cikakken shirin. Amma ina mai ƙara roƙon ku mai sauraro, ganin cewa a yanzu idan wani ne kasance shigowar ka wannan channel, muna mai ƙara roƙon ku da ku danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Sai dai mai sauraro, ci gaba da bibiyar wannan channel.